Kaga Jamilu ya fi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan isowar lokacin da aka iso da gawar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan, wato a cikin ambulance na rundunar sojojin saman Najeriya, wanda ya samu rakiyar jami'an tsaro suna tafe da gawarsa domin zuwa filin Idi inda za a yi masa sallah. Kamar dai yadda kuke gani, dandazon al'umma ne a nan ke jiran isowar gawar shi marigayi shehi domin a gudanar da jana'iza.
Da ke anguwan wajen Kandahar a Bauchi kenan, babban filin.
Kamar da yadda kuke gani, wannan mota ce daga cikin ɗaya daga cikin manyan baƙin wato mataimakin shugaban ƙasa ne, wato Kashim Shettima. Wannan da kuke gani shigowar Masussuka kenan, wato Yahaya Masussuka, zuwa filin jana'iza na shehi, inda shi ma ya samu halarta tare da jama'arsa. Allah ka ji kan shehi, ka gafarta masa, ka sa mutuwa ta zama hutu Wato dubban dubban jama'a ne da suka dafifi zuwa shiga cikin filin Idi inda za a gudanar da jana'izar shi shehi, Wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Khadimul Qur'an.
Yanzu haka sallar jana'iza ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Gashi nan inda jama'a suke ta jujjuyawa domin komawa gida. Can da ake hangowa kuma ta nan ne aka shiga da gawar, wanda yanzu haka za su fito da ita domin komawa can masallaci cikin gari domin a binne gawar shehu a can.
Kamar yadda kuke gani.
Gashi nan yan uwa na ta komawa, yanzu nan aka sallame sallah. Alhamdulillahi, shehi Allah ya ba mu albarkacinku, Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ƙara kusanta su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, gashi nan dai jama'a iya ganinka, wannan masallaci na Idi na gidan Sarkin Bauchi ya cika sosai ta yadda gurin da mutum zai tsaya ma babu.
Jama'a dai suna sake hallara ta ko ta ina daga ciki da wajen Najeriya domin isa filin da za a gabatar da jana'izar shi shehi, inda ƙofa dai ta gagara ɗaukar jama'a, wasu sai ta katanga ake shiga domin samun isa filin. Duk da haka dai wasu ba za su samu damar shiga ba. Kamar yadda kuke gani, sahun sallah ne ya taho tun daga nesa, tun daga can masallacin Idi har cikin gari har zuwa masallacinsa. Al'umma take dafifi domin ganin wannan rana ta baƙin ciki ga al'ummar musulmi, ko kuma sannan na masa fatan gamuwa da masoyinsa, wato annabin rahama.
Allah ina roƙonka kar ka kunyatar da ni ranar tashin kiyama. Allahu akbar. Wannan Khalil kenan yana roƙon Allah kada ya kunyatar da shi ranar tashin kiyama. Amma Habibu manzo Allah kenan, Allah yana ce masa yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, ba sai ya roƙa ba, Allah yake cewa ranar tashin kiyama ranar ne Allah ba zai kunyatar da annabi da wanda suka yi imani.
To gashi nan jami'an tsaro zuwa yanzu sun ƙara wato buɗe guri, inda ga motar nan tana ƙoƙarin matsowa. Eh, gashi nan motar na ƙoƙarin matsowa. Za ku ga mota ce ta wato sojoji sama.
Wato bayan gudanar da sallah dai nan lokacin da aka shigo da gawarsa kenan cikin masallacinsa, inda aka tona kabarinsa a wurin za a kwantar da shi.
Inda take ɗauke wato gawar Dahiru Usman Bauchi. Allah ya gafarta masa.
Kamar yadda kuke gani, wannan ambulance da take tafe ita ce wacce gawar marigayi Maulana Sheikh Bauchi yake ciki domin a kawo shi makwancinsa a bizne shi.
To gashi nan dai jami'an tsaro sun yi hoɓɓasa, an gyara guri, mota dai ta ƙara matsowa dab da inda za a kwantar da shi. Eh, gashi nan.
Nan za ku ga wato jami'an tsaro suna ta kaiwa da kawowa inda suke buɗe gurare. Ga mota nan kuma an je ƙara kuma a daidai wannan lokaci za ku ji ana kiran sallan magariba
har zuwa wannan lokaci da kuke gani cikin dare, wanda jana'izar nan an yi ta ne bayan sallan Juma'a, sannan gawar bata samu damar isowa ba saboda cunkoso da ɗimbin jama'a har zuwa dare, lokacin jama'a suka samu aka samu damar shigowa da mota cikin masallaci domin a kawo shi makwancinsa.
Allah, Allah bai dan Allah, ina za ka? In dai ba tura mu ne kake son ne na faɗa ta waje ba. Kana ganin gani ina ta fama da kayana.
Da isowar shi ta gawar marigayi, al'umma, yawan al'umma da cunkoso da cincirindo da dama.
Ina? Muna nan?
Sai dai daman tun kafin mu zo.
Wato dai abu ya ci tura.
An sake rufe mota. An sake rufe mota.